Sharrin zuciya, sharrin zuciya. Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya. Ka yi abin da kake so, ranar saiwa a sha wuya. Yau dai ka ga zahira ana faman ɗawainiya. Gaina zaki da mu ne, duniyar nan akwai wuya. Sai mu gyara halayyar mu na ce gaba ɗaya. Mai gida ya bar matansa yana ta tafiya. Baruwansa tarbiyyar su baya bibiya. Ya gaza yi wa ‘yarsa aure ya shiga karangiya. Wai sai ta yi boko shi ne farar tafiya. Amma ni a ganina aure ba zai yi hana yin karatu ba.
Waye?
Bala direba ne.
Bala direba kuma?
Ranki daɗe. Hajiya ce ta ce na zo.
Da an riga an sanar da
Ranki daɗe. Ya Alhaji.
Yes.
Kika ce kin samu kin san saƙon. Kuma Hajiya tana can tana jira na. Ya kamata mu je ki ɗauko.
Dakata mana. Za ku koya min aiki ne? Eh? In ka gaji jiya shiga ɗakin ka ɗauko mana ko ɗakin baƙonka ne? Ina ga ɗakin ba baƙonka ka bane ba. In za ka je ka ɗauko ka ɗauko, in ba za ka je ba kai ta tsayuwa nan ɗin.
Abin da kake so ranar saiwa a sha wuya.
Lafiya?
Lafiyar ta sa haka. Bala kenan, wallahi kana ban dariya. Bala jira ka ji in gaya maka. Ina so ka sani cewa na fatika kuma na kai macen da kowane namiji zai iya fansata da koma menene. Ka sani ko? Matuƙar na tallata kaina a matsayin haja. Amma ina ta wannan ɗinka amma kai baka ganewa. Wai ya menene haka?
Hajiya tana jira na dan Allah ki rufa min asiri na je na
Ina ruwana da wata hajiya. Kai na sani.
Kar na rasa abinci na a gidan nan. Kar abinci na ya kuɓuce a gidan nan, ki rufa min asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na kurma shi nan.
Na sani, amma ki dubi girman Allah.
Ki rufa mun asiri, ki ƙyale ni kar abinci na ya kuɓuce, Hajiya tana can tana jira. Na.
Bala, ka san matsalata da tsakanina da mahaifina, aure nake so, amma ya daskarar da ni. Kaga yanzu ko tunda na riga na samu wannan dama, ba zan taɓa bari ta wannan su ɓace min ba. Dole ne zan yi amfani da damata. Don haka, shawara ta rage ga mai shiga rijiya.
Kin san me nake so da ke? Ki yi haƙuri. Na ɗaukan miki alƙawari zan share miki hawayenki, amma ba yanzu ba.
Wa za ya raba mu?
Wa za ya raba mu?
Wa za ya raba mu ni da ke da akwai ƙauna? So ne muka fara domin dai ba ma daina ba.
Wa za ya raba mu ni da kai da akwai ƙauna? So ne muka fara domin dai ba ma daina ba.
So dai ni da ke dai haɗin Allah ne. Haɗuwar farko da ni da ke kika mun sani. Idan kika bar ni zuciya ta ya za ta yi ne? Ki daure ki so ni kar ki bar ni cikin damuwa. Cikin damuwa.
Kallon farko da ni da kai duka dai muka kamu. Wanda za ya raba mu zai zama silar wa'adinmu. Ko a gun mutane Laila Majanun ake kiran mu. Ni da kai ba rabuwa, so da ƙauna shaƙu. Wa za ya raba mu ni da kai da akwai ƙauna? So ne muka fara domin dai ba ma daina ba.
Kina so soyayya mun haɗa.
Da ni da kai ba zan can barbaɗa.
Tun a farko kayuka da ya mun haɗa. Da ni da ke ba zan ta rabuwa haya misona.
Bani in baka dai soyayya ce, ni da kai kaɗai nake so na kasance. Kan soyayyar ka ni dai na kuramce, ban ji ban gani akan soyayyar ka.
Na gode Allah da ya bani ke kyakkyawa, yar mutunci ga kamala na yaba. Mun gode Allah da ya sa duk muna san juna a bar ƙaunata.
Abun fahari na.
Ah, yeah.
Ranki ya daɗe.
Bala, Ya aka ka daɗe?
Hajiya. Hajiya, matsala aka samu. Wato ina cikin tafiya ne kawai sai ya faci. To kuma na yi ta ƙoƙarin kwance tayar na neman faci, shine dalilin da ya sa kika
Alright, je ka ajiye a can.
Bala, na kake ji?
Lafiya kuma na ga ki rufe ɗaki ga makulli a hannunki.
Bala, na daɗe ina jiran wannan rana, sai yau Allah ya yarda da ni.
Hasbunallahu.
Bala?
Hajiya, ke fa uwar ɗaki na ce.
Bala, na daɗe da faɗawa tarkon sanka. Wannan ranar targeting ɗinta na yi domin in cimma manufata.
Hajiya, wallahi ba zan iya binki in saba mahalicci na ba, ba zan yi abin da kike so ba. Hajiya, ki tuna, Alhaji ya ɗauke ni tamkar uba. Ba zan iya cin amanarsa. Hajiya, ki rufa min asiri. Allah yana kallo.
Sadaqallahul azim. Bala! Matuƙar baka biya min buƙatata ba, za ka shiga masifar duniya da bala'in duniya. Zan haɗa maka tukun da baka isa ka tsallake ba. Ba Alhaji kake magana ba? Waye Alhaji? A gurin mace.
Gaba ɗaya.
Ko kuma in haɗa maka tuku. Bala, ka zaɓi ɗaya.
Je ki.
Taho.
Je ki.
Bibiya.
Na gode amarya. Na gode amarya. Na gode amarya. Na ce. Na gode amarya. Gaskiya. Ki taka sannu a sannu na ce amarya. Aure na so da ƙauna yau yayi daidai.
Eh, ku taso a sannu mu gaida na ce amarya. Aure na so da ƙauna yau yayi daidai.
Amarya ce. Eh, mai sama mai ƙasa kai na saka a cikin na komai na. Ban damar waƙar na yau a kira na jarwaina. Gaske. Ninka salati ba adadi gun wanda ke raina. Na ga salarsa aka yi rana da dare masoyana. Gaske. Har ahali da sahabbai dole saka a komai na. Duk darajar sun mige ci ba wani walƙiya can ba. Aha.
Assalamu alaikum masoyana. Sunana Mr. Big Mai Waƙa. Ina muku albishir da sababbin waƙoƙina da suka fita a wannan lokaci. Musamman Nafisa, Sarira, Sai da Ke Alƙawari da dai sauransu. Ga masu buƙatar waƙar biki, waƙar siyasa, waƙar suna, waƙar birthday da dai sauransu. Tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka.
Da fari min yo gamo da juna kan soyayya ce. Ƙauna ki bani da baki ƙauna babu batun rance. Abun nufi na mu zama to ɗaya babu batun ƙibce. Ki tallafe ni ki agaje ni kar da na susuce. Ki mai da ni ɗan gata a ƙoramar ƙauna na ce. Yar Bahaushe sirrin ruhi.
Dan Allah dan Annabi, ka taimake ni, ka taimaki rayuwata.
Duk wani tsubbace-tsubbacen ki da wani bokayen ki da malaman ki da kike bi a kujerar tsakar gidan nan ko ta Hajiya Salamatu ce.
Ai ni a yanzu ni ce mai ɗanyen jini.
Of course. Da ke kanki da alhajin kansa da dukiyar Alhaji gaba ɗayan ku a hannuna kuke, kallon ku nake da ido.
Na gane inda kika dosa.
A sabuwar shekarar 2021, Raj Musical Studio sun zo da sabon shiri mai dogon zango.
Me ma aka yi?
Me aka yi, me aka fara a cikin gidan nan?
Kawo man baƙaƙan ƙauro guda 10 da baƙaƙen raƙumma guda 10.
Duk wani shiri da kika san ina yi, wargaza mishi take.
Amarya ta Alaji, uwar gida ta Alaji, kai komai da komai fa Alaji ke ce.
Kujerar Tsakar Gida 2021 shiri ne wanda yake ɗauke da faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma wasantarwa. Kujerar Tsakar Gida. Kujerar Tsakar Gida.
Na bar wa Allah ikonsa. Abu kenan. Ai ni wasa farin girki barin gaya miki. Yanzu ma na fara.
Bangare guda kuma ga tsantsaguran soyayya.
Soyayya da jawo ma bala'i.
Kai wani irin sakare ne dabba.
Dabba.
Kana kai mun zan kai maka, ba a mun rashin kunya a cikin makarantar nan.
Dabba kiya.
Dace.
Tabbas.
To ni da ke gani mace ce ni mai izza.
Kujerar Tsakar Gida 2021 zai fara zuwar muku a ranar Alhamis
7 ga watan 4 shekara ta 2021.
Sannan zai ci gaba da zuwa muku a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta YouTube mai suna Kujerar Tsakar Gida TV.
Bari in gaya miki, ni zan haihu a cikin Alhaji, gidan Alhaji, kuma in ɗauki kujerar tsakar gida.
Ni fa wallahi ba na gaya maka gaya miki ko zan tafi tsirara wannan yana da ta saka ta ɗan.
Ban gane kike faɗa ba.
Shiryawa a Dokwanta, ɗaukar nauyi Raji Abdullahi. Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Kar ku manta da yin subscribing kuma ku danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu za ku samu alama a Kujerar Tsakar Gida TV.
Hai! Pasta Beka Improver za mu siya. Sinadari mai inganci don gyara biredi yayo laushi. Da me kuma yayyo danko, yayi mai ya fes fes. Haka! Yayyo auki, Pasta Beka ƙarshe ce. Iye masu amfani da tablet, gwamnati ta yi hani haka. Shi yasa aka kawo Pasta Beka mai inganci. Da ƙarin lafiya ta ba mu kuzari mai yawa. Haka akwai yamzan cikinta wanda ko da fulawa ta daɗe yana dawo da ɗanɗananta, ta dawo da ƙamshinta. Sannan in an biredin ta saye laushi ba shakka. Ta hana shi lalacewa da wuri wannan fauda. Pasta Beka Improver lallai ƙarshe ce. Ka juye a ruwan da za ka yi mis Pasta Beka, ka kada a ruwan da za ka yi mis Pasta Improver. Idan ka haɗa shi lallai kwaka dace babu shakka. Biredin ka zai yi kyau yayo kamshi haka za ka ɗauka. Sannan yayi kyau fatarsa da cikin biredin kai aikin Pasta Beka Improver na daban ne. Ina mai gidan biredi, ga zaɓin ka ka ɗauka. Tablet ka daina amfani da ita in ga Pasta Beka sannan Improver. Sinadari na fulawa, sinadari na fulawa. Mai cincin maka watsa, mai alkubus ki watsa, mai gurasa ma ki watsa, mai fanke zo ki watsa, mai kyakke ma ki watsa. Pasta Beka Improver. Pasta Beka Improver za ku same shi a dukkan nahiyar Afirka, kasuwanni, supermarket da shaguna-shaguna. Pasta Beka Improver, sinadarin fulawa mai inganci.